Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Za mu leƙa jihar Ohio da ke nan Amurka. A kwanan nan ne aka hana wata matashiya 'yar shekaru 16 da haihuwa mai suna Nur Alexandria Abukaram wasan tsere saboda tana sanya hijabi. Amma yanzu Nur tana ƙoƙarin ganin an sauya ƙa'idodin wannan wasan. Ga fasarar rahoton Muhammad Jafar Hand.
Work a lot at home. Did Mama tell you?
Ganin yadda Nur Alexandria Abukaram, 'yar shekaru 16, 'yar wasan guje-gujen fanfalaki, ta taso a kewayen garin Toledo na jihar Ohio, tana rayuwarta ne irin ta yawancin Amurkawa matasa. To amma ran 19 ga watan Oktoba, bayan da ta kammala tseren tsawon kilomita 5, sai ta lura da wani abin da bata saba gani ba.
Na yi irin tseren da nake iyawa a lokacin kuma na kammala. Na je in ga makina, sai kawai na ga babu sunana. Saboda haka sai na je wurin 'yan matan tawagarmu da ba sa cikin 'yan wasa, na ce da su, "Kai, babu sunana fa a can." Sai suka ce, "Ai an dakatar da ke." Sai na ji kamar in ce, "Wai, mene?" Sai suka kalle ni, kowa baya dariya. Kuma suka nuna cewa saboda hijabin da na sanya ne. A wancan lokacin sai zuciyata ta yi matuƙar ɓaci, sai na daina jin komi a lokacin. Sai abin ya kunyatar da ni, sai na bar wurin na je ina kuka har na zuba a ƙasa.
Mahaifiyar Abukaram ma bata ji daɗin wannan hanin da aka yi ma ɗiyarta ba.
Abin akwai ɓata rai, mawuyacin al'amari ne, ya kasance mawuyacin lokaci gare ni a matsayin uwa in yi koyi da Nur game da irin nutsuwar da ta nuna, irin halinta na yafiya, kuma kasan tana matuƙar ƙaunar club ɗinsu kuma ta rungumi ƙaddara.
Matsalar, a cewar ƙungiyar 'yan wasan guje-guje ta makarantar sakandaren Ohio, ita ce ɗalibai na iya gudu cikin tufafin da addininsu ya wajabta, to amma suna buƙatar a musu uzuri a hukumance kafin su yi hakan. Abukaram ta shafe watanni tana wasan tsere ba tare da gabatar da buƙatar a mata uzuri ba, to amma wannan karan jami'an wasan sun yanke shawarar aiwatar da dokar. Abin ya baiwa abokan wasanta mamaki.
Ina ganin ya kamata a canza wannan tsarin saboda abin baya adalci ga kowa, kuma bana ganin ya kamata hakan ya faru ga kowa ma.
Tuni makarantar ta amince ta mata uzurin, kuma yanzu Malama Nur na iya wasan guje-gujen da hijabinta, to amma an riga an mata illar.
Sun dakatar da ita ne a bainar jama'a. Ina gani ya kamata su yi ƙarfin hali su fito bainar jama'a su sanar da ita cewa sun yi kuskure.
What do you want to be in next 5 or 10 years?
To idan na kalli kaina a lokaci na gaba, sai in ga kaina ina wasanni a matakin kwaleji, kama daga wasannin guje-guje ko buga ƙwallon ƙafa, saboda ina yi duka biyu.
Abukaram ta yi imanin cewa wannan al'amarin ya ba ta dama ta tayar da murya ta kuma sa a canza dokokin. Ibtihaj Muhammad, 'yar wasan takobi wadda ta ci tagulla a gasar Olympic, ta zama ba Amurkiya ta farko da ta sanya hijabi a yayin gasar Olympic ta bazarar sama ta shekara ta 2016 a Rio. Malama Ibtihaj ta aika da saƙon nuna goyon baya ga Abukaram ta kafar Instagram, jim kaɗan bayan dakatar da matashiyar daga wasa.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.